الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Izziya da kuma Mukama. Wanda littafin Izziya muna karanta matsaloli da suke da alaƙa da gado, wanda Allah bisa ikonsa mun kai fasalin kusa da fasalin ƙarshe. Mun karanta fasali kai wanda yake gabanni daga shi sai na ƙarshe, wanda kuma Allah ya da muka samu muka gama sai mu fara risala a wannan matsaloli na ma da suke da alaƙa da gado kamar yadda muka tsara. To kamar yadda na faɗi a wancan sati, wannan fasali da muka karanta, in Allah ya za mu yi jarabawa a kansa saboda mu fahimci yadda muka fahimce shi, don wannan shine zai ba mu dama na mu ɗora karatu yau ko kuma mu jinkirta ɗaurawa zuwa ga sati mai zuwa. Idan muka samu muka ba da duk amsoshi da ake buƙata ko mafi yawa daga cikin amsoshin da ake buƙata, to lallai ya nuna mun fahimci wannan karatu, za mu iya ɗaurawa. Kuma fahimtar wannan karatu zai taimaka mana gurin fahimtar abubuwa da za mu yi a gaba, kamar su risala da makamancinsu. To idan ba manta ba dai, fasali ɗin da muka karasa shine fasali da ake kiransa hajab, ma'ana fasalin hajab. To da farko za mu so mu san menene hajab ɗin nan. Idan aka ce hajab a gado, me ake nufi da hajab? In an ce hajab a gado, me ake nufi da shi? Malam Abdulrahman.
Abin da ake nufi da hajab shi ne wani magaji ya katange wani daga yin gado, ma'ana ya sarayar da shi daga yin gado.
Ya sarayar da shi daga gado? To wa zai ƙara mana? Na.
Ma'ana shi ne wani magaji ya katange wani daga yin gado.
Na. Na.
Ma'ana ko kuma ya sarayar da shi daga yin gado.
Na. Ga ko wanda zai gaza faɗaɗa mana ma'anar, ya ce hajab shi ne wani yanayi ne da magaji ko yake katangance wani mai gado, imma ya rage masa abin da zai samu ko kuma ya sarayar da shi. Ba ko wanda zai ƙara mana wani bayani a kai? Na.
Hajab shi ne wani magaji ya hana wani gado ko kuma ya saukar da shi daga wani matsayin da yake zuwa matsayi ƙasa da shi.
Na. A nan shi kuma ce mana hajab yana nufi inda mai gado zai ko ya hana wani gado gaba ɗaya ko ya saukar da shi daga wani matsayi ya koma matsayi na ƙasa. A taƙaice dai za mu iya fahimtar ga waɗannan ma'anoni guda biyu da aka bayar, idan an ce hajab ana nufin wani yanayi ne a gado, wani yanayi ne a gado inda kasancewan wani mai gado zai hana wani gado gaba ɗaya ko kuma ya canja matsayin gado ɗin. Ina ga kamar wannan shine fassara da muka bayar. Sannan muka ce hajab ɗin nan ya rabu kashi nawa? Ko hajab ya rabu kashi nawa? Na'am.
Hajab ya rabu kashi uku.
Na'am?
Kashi biyu.
Kashi biyu. Wanne da wanne?
Hajabun naqli da hajabun isqat.
Hajabun naqli da hajabun isqat. Amma wa zai sa wanda ya jera mana su a yanayin da ya fi? Yace hajab ya rabu kashi biyu. Akwai ya ce hajabun naqli da hajabun isqat. Na'am malam. Hajabun isqat da hajabun naqli. Sannan shi hajabun isqat shine a cikin fassara muka ce inda kasancewan wani magaji, kasancewansa zai hana wani mai gado ko kuma zai hana wani gado gaba ɗaya. To a karatu da muka yi, mun ce akwai mutane guda shida a cikin mutane 25 da muka lissafa na magada, 15 maza, 10 mata. Mun ce akwai mutum shida wadda hajabun naqli baya riskansu. Ko akwai wanda zai kawo mana wannan mutane shida?
Malam Muzammil.
Akwai ɗa,
Na.
akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai ƴa, akwai miji, akwai mata, akwai ɗan ɗa.
Na. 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 A'a. Wa zai cike ta mana jan malam?
Akwai miji, akwai mata, akwai uba, akwai uwa, akwai ɗa, akwai ɗa.
Na. Na. Yawwa. Wannan su ne. Da kuma za a jera mana su sai ce akwai ɗa, akwai ɗa, akwai uba, akwai uwa, akwai miji, akwai mata. Wayannan mutum shida su ne wa'inda hajabul iskaɗi ba zai riska ba. Duk wanda ya wane shi wa'innan hajabul iskaɗi zai iya riskansu, banda wa'innan kenan. To misali, kamar ɗan ɗa, wa yake sarayar da shi? Ɗan ɗa, wa yake sarayar da shi?
Ɗa.
Ɗa. Uban uba fa, wa ke sarayar da shi? Shi ne uba. Sannan uwar uwa fa, wa ke sarayar da ita? Ana da uwa. Sannan uwar uba fa, wa ke sarayar da ita? Na. Uba kawai?
Akwai uba, akwai uwar uba.
A'a. Ai uwar uban shi ne muka ce za a sarayar da ita. Wa ke sarayar da ita? Na.
Akwai uba, akwai uwar uwa.
A'a.
Uwa dai.
Na. Ta sai ka faɗa mana. Wa da wa ke sarayar da uwar uba gado? Wa da wa ke sarayar da uwar uba gado?
Akwai mata da uba.
Akwai uba, akwai mata.
Babu.
Akwai uba, akwai uwar uba.
A'a.
Akwai uba, akwai uwa.
Yawwa, wannan su biyu ne. Uwa da uba su suke hana uwar uba gado. Uwar uwa kuma uwa ce kawai ke hana ta gado. Ina ga dai kamar abin da muka faɗa kenan ai ko? Na haka ne? Uwar uwa uwa ce kawai ke hana ta gado. Uwar uba kuma uwa da uba ne suke hana ta gado. Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana idan aka zuba maka magada, idan har ba uwa ba uba, sannan akwai uwar uwa akwai uwar uba, dukansu biyu za su haɗu su yi gado, sai ta sha rufe kan su da su. Amma idan misali babu uwa, babu uwa, ko akwai uba, sannan akwai uwar uwa akwai uwar uba, yanzu uwar uba ta faɗi saboda kasancewan uba, yanzu uwar uwa ita ce kawai za ta yi gado. Idan kuma akwai uwa, ga uwar uwa ga uwar uba, dukansu biyu sun faɗi saboda ita uwa ta sare uwar uwa ta kuma sare uwar uwa. Ina da mun fahimci wannan. To muƙaddarta yau sai mutum ya mutu. Da ya mutu, a liƙe wannan mutum ne ya mutu, sai ya bar ɗansa, ya bar ɗansa, ya bar ‘yarsa, ya bar mahaifinsa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar matansa, ya bar kakansa uban ubansa, ya bar kuma ɗan uwansa shaƙiƙi. A mutane guda shidan nan da muka ambata, wa da wa zai gado? Mun ce akwai ɗa, akwai ƴa, akwai uba ko? Akwai kuma matansa, akwai kuma ɗan uwansa shaƙiƙi, sannan akwai uban ubansa. Mutum nawa ya bari? Shida.
Bakwai ne.
Bakwai ko? Kirga mana su.
Akwai ɗa, akwai ƴa, akwai uba, akwai uwa, akwai mata,
Na. Na.
Akwai uban uba, akwai ɗan uwa.
Haka ne. Mutum bakwai ne, akwai uwa shiki. Mutum bakwai ne. Su waye za su yi gado wannan matsala ne?
Ɗa zai yi gado.
Na.
Ya za ta yi gado.
Na.
Uba zai yi gado. Uwa za ta yi gado. Mata za ta yi gado.
Su wanne ne ko ba za su yi gado ba kenan a ciki?
Uban uba da ɗan uwa shaƙiƙi.
Me yasa uban uba ba zai gado ba?
Saboda akwai uba.
Me yasa ɗan uwa shaƙiƙi ba zai gado ba?
Saboda akwai uba.
Na?
Akwai uba da
Akwai uba, akwai kuma ɗa. Wannan su ne abubuwan da muka faɗa ko? Sannan lokaci da ko mutum ya mutu sai ya bar ‘yan uwansa shaƙiƙai mata guda biyu, ya bar matarsa, ya bar kuma ‘yar uwarsa li'abbiya, ya bar ‘yan uwansa shaƙiƙai mata guda biyu, ya bar matarsa, ya bar kuma ‘yar uwarsa li'abbiya. Mutum nawa aka bari kenan? Mutum akwai shaƙiƙai mata guda biyu, akwai kuma wa? Akwai mata, sai wa?
Li'abbiya.
‘Yar uwa ne.
‘Yar uwa li'abbiya. To yanzu a cikin nan su waye za su yi gado? Ya.
Su biyu ne.
Dawa dawa.
Da mata da shaƙiƙai.
Me yasa ita li'abbiya ba za ta yi gado ba?
Saboda akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya.
Saboda akwai ɗan uwa shaƙiƙai guda biyu. To yanzu me, to nawa ne yanzu rabon mata a nan? Nawa ne mata take da shi? Musamman. Tana rubu'i. Nawa ne kuma na shaƙiƙai mata? Sulusani. Ga rubu'i, ga sulusani, nawa za a raba?
12.
12. Yanzu nawa za a ba wa mata?
Za a ba ta uku.
Za a ba ta uku, shine menene? Su kuma shaƙiƙai nawa za a ba su? Nawa ne na su ɗin? Takwas. Takwas ɗin matsayin me kenan?
Sulusani.
Sulusani. Yanzu ga takwas, ga uku, ya zama nawa?
11.
Sauran nawa? To wa zai ɗauki ɗaya?
Shaƙiƙai.
A'a, ai shaƙiƙai ne mata. An riga ba su sulusani. Shaƙiƙai mata an ba su sulusani. Ko? Mata kuma an ba ta rubu'inta. Sauran ƙwaya ɗaya wa zai ɗauka?
Zaul arham.
Ina suke?
Biyar biyar.
Muka ce wannan ɗayan idan ita shaƙi li'abbiyan nan, idan tana da ɗan uwa namiji, idan tana da ɗan uwa namiji, sai ya asibci mata wannan ɗayan, sai su zo su yi zakar za su yi musayi. Nan ga abin da muka faɗa kenan. Idan babu kuma sai a tafi ga sauran asibai, su ne za ka bincika tukuna kai ga wannan. Mun ce jikoki suna gado in ita ɗaya ce tana cin nisfi, idan su biyu ne suna cin sulusani. Yau sai mai mutuwan ya mutu, sai ya bar ‘yarsa guda ɗaya, ya bar matarsa, ya bar jikokinsa mata guda biyu ko uku. Mun fahimci wannan? Ga ‘ya, ga mata, ga jikoki mata a wannan guri. Yanzu nawa ne farillan ‘ya? Nisfi. Nawa ne farillan jikoki? Menene farillan jikokin nan?
Zai ɗaya bisa shida.
Me da su sudusin nan?
Saboda akwai ɗa.
To wannan wani nau'in hajabi ne ake wannan? Wani irin hajabi ne?
Haddun naƙali.
Nakli. Nakli daga ina?
من التعصيب إلى الفرض.
Alfardu ila fardu.
Na?
Fardu ila fardu.
Dunahu. Naklun min fardin ila fardin dunahu.
ila
Yanzu shakikiya ya kai ta ɗaga jikoki matan nan daga cin sulusani sun koma sulusi. To matan kuma nawa ne farillan ta nan? So me ya shafi, me asalin gadon ta? Na? Wanda ya zane ya gaya mana mana, ai ba sai kowa ya faɗa ba, mutum ne ya gaya mana.
Na rubu'i.
Rubu'i. Yanzu kuma fa?
Amma sabida zuwan ya ɗin yanzu ya kore daga rubu'i ya koma sulusi.
To yanzu wannan wani irin nau'i ne na hajar?
Wani ya ba mu amsa.
Fardin ila fardin duna.
Shi nasa kenan? Fardin ila fardin dunahu. Babu wani abu. Yawwa. Naqlun min fardin ila fardin dunahu. Ina ga mun shiga hajjabi kenan na biyu. Ina mun fahimci wannan. Mun yi magana kuma naqlun min ta'asibi ila al-fardi. Naqlun min at-ta'asibi ila al-fardi. Mun ce ya shafi mutane nawa? Naqlun min at-ta'asibi ila al-fardi ya shafi mutane nawa?
Ya shafi mutane biyu.
Ya shafi mutane biyu, dawa dawa?
Uba da kuma kaka.
Uba da kaka. Wa zai ba mu misalin yanayin da ake kaurar da uba daga asibci ya koma farilla? Wa zai ba mu misalin wannan yanayin da za a kaurar da uba daga farilla, ai, daga asibci ya koma farilla? Na mu
Idan uba ya zo da ɗa, zai tashi daga asibci ya koma farilla.
Na'am. Zai tashi daga asibci ya koma farilla. Menene farillan sana?
A nan farillan shi sudusi.
Na sudusi. Kun ga yanzu naqlun min at-ta'asibi ila al-fardi. To mukaddarta ba ɗa ba ne, uban da ya aka bar shi. Mukaddarta ba ɗa ba ne, da ya aka bar uban. Yaya rabon zai kasance nan kuma? Wani hukunci yake kan uba a nan?
Hukuncin farilla ne, amma idan ta yi gado za ta sake, zai sake zuwa ya asibiti.
Ba ce hukuncin ba farilla ne kawai ba.
Zai ci da fuska biyu ne.
Na'am.
Zai ci da farilla da asibci.
Zai ci da farilla da zai asibci. Misali, ya tana da nawa?
Nisfi.
Uba yana da nawa? Sudusi. Za a raba dukiya gida nawa? Shida. Nawa ya za ta ɗauka? Uba zai ɗauki nawa?
Ɗaya.
A zai ɗauki ɗaya, sai zo mai ya ɗauki biyu.
Ya asibiti.
Hikimar a nan, da ‘ya'ya mata biyu ne fa?
Za su ci sulusani.
Sulusani, nawa za a ba su?
Za a kasa dukiya kashi uku, za a ba su kashi ɗaya.
A ba uba nawa?
Babu uba kuma sudusi.
Ɗaya kenan.
Sannan sai ya sake dawowa ya gaji abin da ya rage kuma da asibci.
To mukaddarta akwai uwa a wurin. An bar ‘ya'ya mata biyu da uwa da uba.
A nan uba yana da sudusi, ita uwa ma tana da sudusi.
Na. Nawa za a raba dukiya?
Za a raba
Za a raba shi.
Shida.
Za a raba shi gida shida.
Shida.
A ba wa su ‘ya'ya mata nawa? A ba wa su nawa za a ba su?
Huɗu.
Huɗu.
Za a ba su huɗu, shine sulusanin su.
Shi ne.
Sulusani.
Sannan uba ya ɗauki ɗaya sulusi, ya ɗauki ɗaya kuma uwa kuma ta ɗauki ɗaya. Kaga saboda babu abin da ya rage. Dama mun ce asibci shine ko a cinye dukiya, ko a ɗauki abin da ya rage, ko a tashi a babu. To kafin mu je na gaba, shi wannan naklun min fardin ila fardin dunahu ya keɓantu ga mutane nawa? Mutane nawa ne wannan fardin ila fardin dunahu ya shafa? Na.
Mutane biyar.
Mutane biyar. Wa zai kawo mana su?
Akwai uba.
Akwai, a'a.
Sorry, akwai miji.
Wani ya kawo mana su, na ce wa zai kawo mana su ai? To, akwai miji, akwai mata, akwai jikanya,
Akwai miji. Akwai mata. Akwai jikanya. Akwai ɗan uwa li'abiya.
akwai li'abiya,
Akwai uwa.
akwai uwa. To yadda jeranta suna, za a iya ba mu tafsilin kowanne ne? Menene asalin farillan miji? Me kuma yake shafan miji na nakasa?
Na. A farillan miji nisfi ne.
Na. Nisfi ne.
Eh, a raba gida biyu ya ɗauki ɗaya.
A raba nawa? To, yakan koma nawa?
Yakan koma rubu'i.
Idan akwai mai?
A idan akwai ɗa.
Na, ina ga wannan ma ya wadatar.
Na.
Mata fa, me farillanta?
Rubu'i.
Rubu'i. Nawa za a raba?
Za a raba dukiya kashi huɗu a ba ta kashi ɗaya.
A raba huɗu a bata kashi ɗaya. Idan akwai waye kuma za ta bar wurin?
Idan akwai ɗa ko ƴa, nan kuma za ta koma sulbi. Za a raba dukiya kashi takwas a ba ta kashi ɗaya.
Nawa kenan? To ita uwa fa, me ya shafe ta a gurin?
Ita uwa, asali ita uwa tana cin sudusi.
Sulusi. Na'am.
Idan ta zo da ƴan uwa shaƙiƙai, nan kuma tana tashi daga sulusi ta koma rubu'i.
Na'am.
'Yar ɗa. 'Yar ɗa, menene farillanta? Na. Nisfi. Me kuma yake shafanta?
In ta haɗu da akwai ya, za ta koma sulusi.
Na, sai kuma li'abiya. Ita ma haka ne hukuncin ta ko? To amma ita uwa, mun shafi wasu matsaloli guda biyu wanda ba su cikin wannan naqlu min fardin ila fardin duna, ba su kuma ga ba ta ga asalin sulusi, ko ba sulusi za su samu. Za a iya tuna wannan matsaloli guda biyu? Matsaloli guda biyu. Na. Na sulusul baki. Sulusul baki a matsaloli guda biyu ko? Ina ga wannan dai kamar mun gamsu da wannan, ba sai mun yi bayani ba insha Allah, da buƙatar mu zo mu fahimta. Abu na ƙarshe, akwai naqlun min fardin ila ta'sibi. Naqlun min fardin ila ta'sibi yana shafan mutum nawa? Mutum huɗu. Wa da wa da wa? To ne tallafa masa mana. Ya shafi ƴaƴa mata, akwai shakikai mata, akwai kuma li'abbai mata. Ko huɗu muka ce?
Akwai jikoki.
Akwai jikoki mata. To alhamdulillah, dama na ce wancan sati mu kawo wannan ba, ba za mu ci gaba ba. To tunda kuma Allah ya sa mun kawo mafi yawa abin da muke buƙata, ina da za mu karanta fasali na ƙarshe a kan matsalolin gado wanda ya zo cikin Izziya, insha Allah. Faslun. A wannan fasalin yana magana kan mawani'ul miras ne, abubuwan da suke hana gado, wanda shi ma na san mun karanta shi, shine menene? Mun kawo su a wasu harufa guda bakwai. Za a iya tuna su? Harufa guda bakwai. Na, wani ya kawo mana su, malam. Ish laka rizqun. Wanne ne kenan? Ainun, shinun, lamun, kafun, sai me? Ra'un, zayyun, sai qaf. Guda bakwai ko? Ainun nan muka ce me ma'anarsa a lokacin da muka yi wancan karatu? Adamul istihlal. Me wannan yake nufi? Me wannan yake nufi a gado? Na?
A haifi yaro bai
A haifi yaro babu rai, wannan ya hana shi ya samu gado. Lamun fa? Li'an, me yake nufi wannan? Na? Na? Sino kore ɗa ne. Kore ɗa ya hana gado ko? Laka kenan sai mai ish. Shinun fa? Shinun. Shinun. Me yake nufi?
Shakkan waye riga wani mutuwa a cikin mutane biyu da za su iya gado.
Na. Sai kuma ra. Me ra yake nufi? Riƙun, bauta kenan ko? Sai kuma zayyun. Zina. Sai kuma mai qaf. Menene shi kuma? Eh, kaf, akwai na kufuru. Sai qafun na ƙarshe. To menene bambancin hajab da mawani? A bisa fahimtar ku, menene bambancin hajab da mawani? Malam Muzammil.
Hajabi shi yana kautarwa ne ko kuma yana hana mutum ne ta sanadiyar samuwan wani ko rashin wani. Sannan mawani shi kuma gabaki ɗaya yana iya hana mutum ce.
Yanayi ne da zai hana mutum gado. To malam ya ce mana yamna'ul mirasu ikhtilafu dini, sabawan addini. Ko? Yace yana hana gado. Sai malam ya kara da cewa fala tawarusun bainal muslimi wal kafir. Babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A ka'ida na shari'a babu gado. In mun zo Askari insha Allah zai mana magana fayyacecce akan wannan, akan maganan asaliyun, ɗari'un da makamancin su. Amma da farko mu fahimci babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wala bainal yahudi wan nasara.
Wan nasrani, babu gado tsakanin ba yahude da kuma ba nasrani. Shi yasa aka mika wa alƙalai hukuncin rabon gado. Idan aka je kotu, ita ta riga ta san da wannan, constitution ɗin Najeriya ma ya yarda da shi. Dama da an je shari'a court za ta yi hukunci. Amma in an zo kawai kai a nan an same ka sai ka raba shi, sai rikici ya taso aka je kotu, baka da lasi. Saboda irin wa'annan rikita rikita ɗin. Saboda haka akwai wa'anda hurumin su ne su raba. Amma kai kuma hurumin ka ne ka karanta, za ka iya bayani. Kuma in suka nemi tallafi daga gare ka, za ka iya tallafa musu. Wannan shine hikimar mu sani. Wariqun, abu na biyu shine bauta. Wala yarisu raqiqu, bawa baya gado. Bawa baya gado, abin da shi da abin da ya mallaka duk na mai gidansa ne. Saboda haka in ya mutu, yan uwansa ba su gadonsa. Mai gidansa zai ɗauki duk abin da ya bari. Wala yurasu, ba a kuma shi ba za kuma a gadar masa ba, shi ba zai gado ba ko ba za a gaje shi ba. Shi yana halin bauta, mahaifinsa ko nisa ba bawa ba an yanta shi, to ba zai gado ba. Haka kuma shi ma abin da ya bari kuma ‘yan uwansa ba za su gada ba, wannan nawa? Na mai gidansa ne. Wa ma mata, duk abin da ya mutu an ya bari, fa huwa li malikihi, wannan na mamallakinsa ne, ma'ana na shugabansa ne. Wal qatl, sai kisa. Wala miras, babu ainihin gado liman qatala, wanda ya kashe muwarrisahu, wanda zai gada, amdan da gangan. Aka shi kaga dan uwanka ne da yake kwanta kwata da kuɗi, ba ka ɗan samun kuma da afa zai mutu yau bai da magaji sai kai. Kai ko sai ka kasa haƙuri, sai kai sauri sai ka kashe shi saboda kana so ka yi gado. Ba za ka yi gado ba. Shi yasa ka ce amdun kenan. A wannan ba za ka gaji dukiyarsa ba.